Kuma ga amsa dangane da abin da ya shafe su. Abu na gaba, trustee, abin da ya shafi kwamitin amintattu. Wannan ba sai na tsawaita ba, domin duk ɗan Darul Hadisi ya san abin da ya faru, ya kuma san abin da nake magana a kai. Duk duniyan nan babu inda Malam Albani ya taɓa ɗaukan alƙalami kamar yadda ya rubuta wasiyar shi, da dukkan mu muna da kwafi, yanzu ma an sa shi duniya ta gani a social media da media. Babu inda Malam Albani ya ɗauki biro da takarda ya rubuta sunan waɗannan su ne trustees ɗina, babu shi. Ya rubuta, ya yi signing, ya ce idan na kwanta na rasu, waɗannan su ne trustees ɗina da za su je su yi rijistan Darul Hadith Salafiya. Babu inda malam ya yi wannan. In kuma akwai, a kawo mana. Amma malam ya rubuta wasiyar shi, ya rubuta, tana nan a rubuce, kowa yana kallo. Kamar yadda babu inda Malam Albani ya ambata da bakin shi ko ya rubuta ya ce yau in ya kwanta ya rasu, ni Balaraba ni zan gaje shi, a'a, Malam Abdulrafi ya gaje shi, a'a, Malam Mishawi ya gaje shi, a'a, Kabiru Asgar ya gaje shi, a'a, Dr. Menene Yusuf Madaki ne zai gaje shi. Ba inda Malam Albani ya rubuta wannan, babu shi. Malam Albani bai rubuta ba. Abin da dai yake faɗi shine cewa Darul Hadisi ita ta mallaki kanta, kuma mutane sun gani hatta a wancan wasiyar ya ce duk all C of Os, ma'ana duk takarda na mallakan fili da sauransu da yake abin nan da yake bayani a kai, duka wani takarda mallakan Darul Hadisi Salafiya ne. Tambayan da nake a nan shine, shin waye Darul Hadisi Salafiya? Ni ne Darul Hadisi Salafiya ko kai ne Darul Hadisi Salafiya? Wannan doka ne ya kamata ta binciko wai wace ce wannan ita Darul Hadisi Salafiya, wace hajiya Darul Hadisi ne wannan da Malam Albani ya magana akan ta, tunda bai rubuta board of trustee ba, kuma bai faɗi cewa ga wanda ainihin shine zai gaje shi ba. Malam Albani bai rubuta wannan ba. Kamar yadda a baya Abdulrafi da ya magana dangane da abin da ya shafi estate ɗin malam gabaki ɗaya, ce an yi kiyasin su 120,000. Shi ma Abdulrafi ya yi kuskure a nan wuraren. In bai manta ba, akwai ainihin standard gini na Darul Hadis Salafiya, ai akwai kuma Saudatu Academy a gina take, kamar yadda akwai primary section, akwai kuma filaye guda takwas da malam ya bari. Duka waɗannan da su aka haɗa a 120. Yana da kyau Prof ya sake dubawa, ina ganin akwai gyara dangane da ainihin abin da ya shafi wannan magana. Don haka a trustee, malam bai rubuta trustee ba. Wannan ya sa malam har ya rasu bai yi rijistan Darul Hadith Salafiya ba as a legal entity. Malam bai yi ba, malam bai rijistan ta ba. Sai 2018 ne waɗanda suka wai da kansu board of trustee su ne suka je suka yi wannan, su ne suka yi wannan registration ɗin. Now idan malam ya yi bai yi ba, menene makomar wancan registration ɗin? Ya aka yi samar da trustee ɗin da malam bai yi ba? A cikinsu ba aminan malam, babu iyalan malam, a ina aka same su? Wannan ita ce Darul Hadith Salafiya. Wannan kuma ita ce abin da aka yi wanda muke mukawamantan juna. Kuma wannan ke nuna cewa idan malam bai fitar da trustee ba, ashe babu wani daga cikin Darul Hadith Salafiya da zai nuna ma wani yatsa. Dukkan mu ɗalibai ne, dan ba kwa mallakanta, ba ma mallakanta. Ba wani wanda zai nuna ma wani yatsa, ba wani wanda zai kori wani in ba ya yi laifin da ya cancanci a kore shi ba ne. Babu wannan mutumin. Su ya kamata, yana da kyau mu ainihin fahimci wannan. Na daga cikin abubuwan da kuke ta yi ya zama da cewa dole 'ya'yan malam su zarge ku, dole 'ya'yan malam su ji ba daɗi, dole hankalin 'ya'yan malam ya tashi. Kun ta yin abubuwa ne da muke ta gaya muku su a baya, kuka ƙi ku fahimci abin da muke gaya muku domin son zuciyanku ya bayyana, ba wanda zai fahimce ku. Zan ba da misalai domin duniya ta fahimta, in ba da wasu misalai domin a gane ire-iren wasu daga cikin ababen da kuka dinga yi, wanda bayan da za a yi yaran da su fahimce ku, suna cikin yunwa, suna cikin takura, ba ku taimake su ba, amma kuna bin su da sharri, kuna raba su da su da 'yan uwansu, ba da za su iya fahimtar ku. Kamar yadda muka yi ta gaya muku a baya, yaran nan fa suna girma, wayo suke yi, domin da yawan su malam ya rasu ya basu suna ƙanana ne, suna kuma kallon abin da kuke yi. Na daga ciki shine in a wasu shekaru, a farkon shekara ta 2015, a wannan lokaci Abdurrafi, lokacin ina PA, kafin ga abin da na gani in aje mai aikin shi in tafi. A lokacin nan Malam Abdurrafi ya zo ma da board of trustee da magana, ya ce a lokacin nan ya je ya kama Sha'aibu Badamasi, ya ce ya je ya kama shi ya yi transaction 16, ya fitar da kuɗi.
6,800,000 ba tare da shi ya sani ba, ba tare da Board of Trustees ta sani ba. Ya ce a cikin wannan transaction ɗin guda 16 da ya je ya fitar, a cikin transaction ɗin nan so ɗaya ga alert. Hankalin shi ya tashi, aka kira 'yan makaranta gaban kowa, aka zo aka yi wannan maganar. Don a tabbatar da wannan maganar, ga ainihin takarda, wanda wannan ita ce takarda na query don duniya ta gani. Ga shi nan, ina ganin 4 ga wata ne na February 2015, Abdulrafi ya ainihin rubuta ma ƙarƙashin umarnin Board of Trustee Sha'aibu Badamasi, yana ba shi query, yana tuhuma shi ya aka iya fitar da wancan kuɗin hukumar makaranta ba ta sani ba. Wannan shine duniya ta gani. Ga kuma sa hannun ainihin director Professor Abdulrafi Abdulgani da ya sa hannu ya rubuta wannan takardar ƙarƙashin umarni na Board of Trustee a wancan lokacin. Wannan yana ɗaya cikin abubuwan da kuka yi ta yi, yasa dole yaran nan su raina ku, dole hankalinsu ya tashi. Ba ku taimake su ba, suna ganin kuna watanda, kuna yadda kuka so da dukiyar makaranta da dukiyar mahaifinsu. Amma da aka zo aka kira mai defense ɗinsu, abin da suka faɗi a lokacin shine ai su sun ɗauka ne dama Malam Albani ya ce zai ba su jali. Ok, mutum nawa Malam Albani ya ma alkawari? Kuma idan Malam Albani ya ce zai ba su jali, shine sai an bi shi rami an je an ɗauko jalin? Sun ba kansu. Kuma idan Malam Albani ya ce zai ba ku jali, ba za ku bi protocol ku rubuta har a amince, tunda ƙarƙashin amana ne, wakafi ne, kamar yadda kuke cewa wakafi amana ne, ba za ku iya bi a baku ba? Wannan kenan abin yan kaddaroji. Amma ga gidan Malam Albani nan, tun da ya rasu in 2014 har yau babu abin da aka canza, babu ko fenti a ciki. Tun da ya rasu yanzu a gidan Malam Albani akwai inda yake yoyo, akwai inda ke yoyo a gidan malam. Alhamdulillah, wasu daga cikin manyan malamai sun turo ta ƙarƙashin ƙasa, duk an yi bincike, sun yi bidiyo, sun yi hotuna, suna da shi. Ba ni ne kaɗai nake da wannan shaidar ba. So da haka dole ne su raina ku, dole ne kuma sun girma su taso su challenging abin da kuke yi a kai. Abu na biyu, wanda shine zai zama na biyu da na ƙarshe a tattaunawar mu a wannan yamma, shine a abin da ya shafi Albani Science Academy. Albani Science Academy ba magana ne doguwa ba. Albani Science Academy, malam ya yi rijistanta da sauran mutum biyar tare da shi a matsayin shi shi ma na director, su ma directors ne. Wannan registration da Malam Albani ya yi ya sa yana 2 million shares. Malam ya sa 2 million ɗin nan, dukkan mun sani a cikin kuma ba mai 2 million ko a wancan lokacin. Amma Malam Albani ya sa ne don ya cika sharuɗan doka na yin rijista a wancan lokaci. Kamar yadda ni da Abdulrafi mun tattauna, ina PN shi, ya ce zai rubuta takarda ya ba kowane director cikin sauran mutum biyar ɗin har da shi, akan cewan kowa ya sa hannu cewan wannan fa miliyan 2 da ake magana ba ya bayar ba ne, an sa ne a cika sharuɗa. Kuma wannan maganar shares da ake ba naku ba ne. Malam Albani shi abin shi shi kadai ya sa ne kasancewanku masu karantarwa a wannan lokaci, ya zama ne ya sa sunanku. So don haka ba naku ba ne. Kuma Abdulrafi ya tabbatar min ran da aka yi wancan taro na ɗiban miliyan 6,800,000 da aka yi, ya faɗa a ranar, ya ce ya ba waɗancan directors ɗin duk sun sa hannu, ina takardar take? So da haka malam ya sa sunayenku ne ku directors, ku kun san mun sani, kun kuma sani, ya sa ne ya cika wancan sharuɗa. Kamar yadda wannan bai nuna kun fi kowa ba, kamar yadda kuke parading kanku, domin malam yana amfani da kowa ne based on profession ɗin shi. Kamar yadda mu shi Abdulrafi ya sani, akwai rijistan da malam ya yi da mu ɓangaren abin da ya shafi harkar security, ai sunayen wasu mu yi amfani da shi, bai sa sunan ku ba ko ɗaya, namu ya sa. Wannan sai yake nuna mu mun fi ku, ko malam ya fi ƙaunar mu, ko mun fi kusa da malam akan ku? A'a, ba haka ba ne. Malam na ƙaunar mu, malam na ƙaunar ku a wancan lokaci. Kamar yadda wancan registration da yi da ku bai nuna kun fi kowa ba. So wannan registration na Albani Science Academy, a daidai nan akwai magana tana kotu, ba zan zurfafa ba tunda wannan magana tana kotu, amma akwai maganganu dangane da wannan, domin malam director ne kamar yadda kuma kuke director, kuma malam shine mai makarantar, ba ku ne mai ita ba. Abu na ƙarshe shine ainihin abin da ya shafi ina son mutane a this very juncture shi ma su iya gane cewa Mu da muke daga cikin aminan Malam Albani, kuma mu da muka tsaya kai da fata na mu kare mutuncin 'ya'yan Malam Albani na tozarta su da wulaƙanta su da ake yi, da cin mutuncinsu da ake yi, da ƙoƙarin koransu da ake so a yi a gidan da suka mallaka na mahaifinsu. Yana da kyau duniya ta ji shin menene matsayinmu, wanda mun riga mun gaya ma wasu. A yanzu ne ya kamata in yi bayani kuma a ji daga gare ni. Matsayinmu shine abubuwa biyu mu muke yin magana akai duka. Na farko, a kula da ahalin Malam Albani, a kula da iyalan malam, a kare musu mutuncinsu, a ba su dukkan kulawa ta fuskar da ya dace, ta fuskar da ya dace da shari'a. Abinda mu muke magana kenan, lalle a kula da su. In dai halal ne mun goyi kuma mun cika mu yan halal ne, wajibi ne mu kula da bayan malam. Abinda muke magana kenan. Na biyu, abinda mu muke magana a kai, matsayinmu na waɗanda suka tsaya ma iyalan malam a yau, don mu kaɗai muka rage, sai wanda ya zo ya taya mu. Abinda muke yin magana a kai shine a koma lallai a tabbatar da makaranta akan tsarin da malam ya batta a kai. Shine muke yin magana a kai. Wannan abubuwan guda biyu duk su muke magana a kai. Duk wani abin da ka ji ya bijiro, reshe ne a ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda biyu. A bar makaranta a ainihin tsarin da Malam Albani ya batta a kai, don an canza tsarin Albani gabaki ɗaya, an canza su, sai ɗan abin da baka rasawa. Wannan kuma zalunci ne, wannan rashin adalci ne. Abin da muke cewa, in Malam Albani wani wuraren ba yana kan daidai ba ne, mu haɗu mu gyara da yawun kowa, mun yadda mu gyara. Kuma idan Malam Albani abin da yake yi bai yi ba kamar da yadda shi ma yake faɗa, wanda bai mai ba ya je ya buɗe nashi, ba laifi ba ne. Constitution ɗin ƙasa ya ba shi dama ya buɗe nashi. So ƴan uwa, waɗannan su ne abin da muke magana a kai, tun daga mawkifin iyalan Malam Albani da mu ma abin da muke tsaye a kai, muke yin magana a kai dangane da abin da ya shafi wannan dambarwa duka a kai. Yau kun ji daga bakinmu, kuma kun ji ɗan matsayin da na riƙe a baya da kuma dalilan da ya sa ina da hurumin na fito in ji wannan jawabi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka, ya kuma kare ainihin wannan legacy, ma'ana wannan mashiru'i na Malam Albani. Dukkan wanda yake nufin wannan mashiru'i da fitina, yake mishi zagon ƙasa, Allah ya shirya shi. In mai shiriwa ne, in ba mai shiriwa ba ne, muna roƙon Allah ya maganin shi ta fuskar da tafi dacewa da shi. Muna roƙon Allah ya gafarta wa malam, ya ainihin karɓe shi a matsayin shahidi, ya kyautata makwancin shi, ya yafe kurakuren shi. Mu da muka rage, Allah ya ba mu sabati, ya ƙara mana ikhlasi wurin riƙe wannan mashru'i na malam. Iyalan malam, Allah ya haɗa mashi kansu, Allah ya musu albarka ga baki ɗayansu, ya haɗa mai iyalan shi, ya kuma sake haɗa mishi ainihin kan ɗaliban shi ga baki ɗaya. Allah ya ɗora mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.